Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na ɗaya. Allah ya huci zuciyar sarkin sarakuna, na karɓi hukunci na, matuƙar hakan zai faranta ran sarkina. Saƙon Yarima kuma kamar ya gama isa kunnensa ne, na barka lafiya. Juyawa ta ta nufi ƙofar, tana isa aka buɗe mata ta fice. Jakadiya ta yi saurin mara mata baya, kanta a sunkuye saboda ganin yanayin uwar ɗakin nata. Suna isa babbar ƙofa suka fice, kuyanginta suka yi saurin mara musu baya. Bayi kuwa sai zubewa suke suna sunkuyar da kai, amma ko kallon su ba ta iya yi bare ta amsa musu gaisuwarsu, don kuwa ranta a matuƙar dagule yake. Tana isa sashinta cikin tsananin sauri aka buɗe mata ƙofa ta shiga. Tana shiga kai tsaye hanyar bedroom ɗinta ta yi, bayan ta sake wuce falonta na musamman, inda babu mai shiga duk faɗin masarautar daga ita sai ɗanta Yarima. Sai amintacciyar kuyangarta wadda take kamar matsayin ‘ya a gare ta, sai kuwa jakadiya. Ko matar Yarima bata taɓa shiga falon ba, iyakacinta na farko. Bedroom ɗinta kuwa ko Yarima bai taɓa shiga ba bare wata jakadiya. Kuyangarta mai gyara mata ce kawai take shiga. Tana shiga bedroom ɗin ta ganta a tsaye a jikin wardrobe ɗin lafiyayyen ɗakin nata tana jera mata sabbin kayanta da suka iso. Sai da ta daidaita nutsuwarta da fuskarta sannan ta yi gyaran murya ba tare da ta kalle ta ba. Juyowa ta da sauri tana ganin Sultana Zara ta saki wani lafiyayyen murmushi da ya bayyana da dimple ɗinta duka guda biyu. Cikin tsananin taushin murya da tsantsan ladabi ta ce, "Ami, barka da dawowa." Ɗaga mata kai amintai ba tare da sakin fuska kamar yadda suka saba ba, murya a dake ta ce, "Ina buƙatar hutu." Cikin nutsuwa ta yi saurin aje kayan, ta nufi ƙofa za ta fice jiki a sanyaye saboda ganin yau dai aminta ta bata cikin kwanciyar hankali, domin tun safe take kula da ita, bata cikin walwala. Ummu Rumana. Cek ta tsaya jin Ammin ta kira ta tare da juya cikin ladabi ta ce, "Allah ya taimaki Ammi. Bana buƙatar damuwa ta komai da ta kowa, ko dogon motsi bana so, kowa ya fice daga nan shashin, an jima sai ku dawo. Ina buƙatar hutu. A huta lafiya Ammi." Ta ce cikin sanyi tare da ficewa jiki babu daɗi, saboda damuwar Amina matuƙar taɓa ta, don a koda yaushe idan ta kalle ta cikin annashuwa gani take kamar mahaifiyarta ce a cikin annashuwa. Kasancewar mahaifiyarta babbar amintacciyar baiwa amince kuma jakadiyarta kafin ta rasu. Tana fitowa babban falon Ammi duk ta sallami sauran kuyangi da bayin sashen. Ita ma fita tai. Masu tsaron ƙofar sashen kawai aka bari, ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɓangaren su na bayi, inda kowa ke da ɗaki mutum uku a ɗaki ɗaya. Babban sashen nasu na bayi da barorin masarautar ta iso. Kai tsaye ɗakinsu ta nufa, tana ganin ƙofar a buɗe ta san Nuratu na ciki. Ta shiga bakinta ɗauke da siririyar sallama. Zaune bakin katifa ta ga Nuratu tana ƙoƙarin zara wandon yunifom ɗinta za ta shiga wanka. Ta nufi bakin tata ‘yar katifar ta zauna tana cewa, "Yau kin gan mu da wuri ko? Ni ma na samu ɗan ƙaramin hutu daga Ammi. Yanzu dai sauri ki shiga wankan ki fito, sai ki zo ki min kalba. Dan ina so na yi wankan tsarki, ba na so na yi da kaina a tsefe. Kin ga damuna zai tunda ba iska zai sha ba ko da yaushe muna cikin yunifom." Kallanta Nuratu ta yi jin yanayin da ta ƙarasa zancen da shi. Kamar dai ko da yaushe sun taso sun buɗe ido sun tsinci kansu a bayi kuma 'ya'yan bayi, wanda har gwara ita tana da mahaifiya, amma Rumana ba ta da uwa ba ta da uba. Fasa shiga wankan ta ta ƙarasa katifar Rumana. Ta zauna tare da zame mata ɗan kwalinta ta ce, "Zo ne miki, daga baya na yi wankan, saboda ni ma aiki ne da ni sosai. Dan zan je karɓo sababbin furannin da za a jera a kwalbar ruwan da ke girke a falon sarauniya Adama na farko, kuma ga aikin canza su." Ta gyara zama cikin tausayawa rayuwarsa sannan ta ce, "Mamani ta sha sassaƙen maganinta kuwa kafin ta tafi aiki?" Girgiza kai Nuratu ta yi cikin tausayawa mahaifiyar tata da kuma Rumana ɗin da ke ƙaunar Mamana da zuciya ɗaya duk kuwa da irin kyarar da take yi mata. Kamar Rumana ta san me take tunani cikin sanyin murya ta ce, "Rumana, ina mai horonki da ki riƙe Allah a kowane hali da kuma kowane yanayi kika tsinci kanki da rayuwarki. Idan kika riƙe shi kika zama mai haƙuri da dangana da ɗaukar ƙaddarar da ya ɗora miki mai kyau ko mara kyau, to ko da kike baiwa har abada rayuwa ba za ta miki tsanani ba. Haka kuma idan kika bi umarnin uwayen gidanki, rayuwa ba za ta taɓa miki tsanani ba. Nuratu, waɗannan su ne kalaman ummana da a koyaushe suke shawagi a cikin zuciyata da kunnuwana, waɗanda su ne nake kallo a matsayin wasiharta ta ƙarshe a gare ni. Ni baiwa ce, uwata da ubana bayi ne har suka rasu. Ba ni da wani gata ko martabar da zan kalli kaina a matsayin wata mace ko wata ‘ya mai ƙima, saboda ni ma zan ƙarasa rayuwata ne a matsayin baiwa kamar iyayena. Lokacin da na yi wayo a matsayin cikakkiyar mai ‘yanci ta hanyar ‘yantawa, Allah ya karɓi addu'ata.
Amma a daidai lokacin da 'yantawar ba ta da amfani saboda tana kwance tana ciwon ajali, wanda ya sa na yanke rai da samun ingantacciyar rayuwa. Katse ta Nuratu ta yi da cewa, ba a cire rai da rahamar Ubangiji Rumana, ki zamto mai gode masa da kowace irin ni'ima. Ke mai sa'a ce, saboda ko da kasancewar ki baiwa, kin fita daban daga cikin bayi. Saboda ke abar ƙauna ce ga sarauniyar da tafi kowace matsayi a cikin wannan masarautar, wato Sultana Zara. Kasancewar ki ga amintacciyar baiwarta. To ko a haka kika duba za ki gode wa Allah da wannan ni'imar. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tare da zare kanta ta jiyo ta kalli Nuratun, tana ta tattare dogon gashinta ta ce, kin ga mu bar kitson nan, ki yi wanka ki koma bakin aikinki da wuri saboda gudun kwana a gidan kasan masarauta. Tashi Nuratun ta jawo kayanta ta fara maidawa tana cewa, ai ba zan ma sami yin wankan nan ba saboda lokaci ya riga ya ƙure, kuma wallahi aiki ne sosai a sashen sarauniya Adama, saboda komai na sashen nata za a canza, hatta suturinta kaf, ke ko cokalin da aka siyo jiya ba zai shiga sashen ta ba, sai dai sabo dal, saboda kwanaki 3 zuwa 4 ne suka rage mata ta kammala hukuncinta na sultan, wanda ya yanke mata na ko ƙofar falonta na farko kar ta fito sai bayan shekara guda. Iyakacinta falonta na ƙurya sai kuma zuwa bedroom ɗinta. Ko ‘'ya'yanta an hana shiga gurinta bare ku yangi. Iyakacinsu dai falonta na farko. Jakadiyarta ce kawai ke da izinin shiga, saboda kama ta da laifin sa likita ya je gidan ‘yarta Gimbiya Amatullah ya mata allurar tsarin haihuwa, su kuma da ake fatan samun ɗa namiji daga zuri'arsu, saboda rufe mata baki Rumana tai tana kallon ƙofa ta ce, ya isa, idan kuma wani ya ji mu aikin san rayuwar mu ce za mu ƙarasa a cikin kurkuku. Saurin kallon ƙofar ita ma Nuratu ta yi, ido a firgice zufa sai karyo mata yake, saboda shaf idan ta fara barin baki mantawa take da abin da zai biyo baya. Domin masarautar ta kasance mai tsananin hukunci, babu sauƙi ko ɓata lokaci, saboda tsagoran mulki da iko da ke yawo a jinin masarautar. Kasancewar sarkin masarautar mai tsananin zafi ne da zallan mulki, yasa babu sauƙi gurin daidaitawa kowa kansa. Kwarjininsa da ikonsa ke sa ko da matansa da 'ya'yansa ke mutuwar shakkarsa. Hukuncinsa kuwa ya sa kowa yake a kiyaye da umarninsa, bare 'yan fada da sauran hakiman sarki. Kusan a tare suka fito daga ɗakin suka jawo ƙofar, kowa ya nufi gurin aikinsa. Kai tsaye Rumana sashen Sultana Zara ta koma, inda ta tarar da dukkanin wasu kuyangin sashen a ƙofar sashen. Sun jeri sai zufa suke saboda tsayuwa, gashi babu ikon zaunawa. Haka ita ma ta bi layi suka ci gaba da tsayuwa domin jiran lokacin da uwar ɗakin tasu za ta gama hutawa, su kuma su koma bakin aiki domin hidimarta. Sai da rana ta faɗi lis kafin ta matsa, domin idan lokacin da aka ɗiba na bawa sarauniya hutu yayi, idan bata fito ba ana shiga a ga lafiyarta. Masu tsaron bakin ƙofar sashen suka yi saurin buɗe mata, ta shiga tana goge zufar da ta yi. Ta tsaya a falon farko sai da ta yi mintuna kusan 6 a tsaye, AC ya busar da ita kafin ta nufi falon da yake gaba. Ta shiga da sallama mara ƙarfi saboda gudun yin hayaniyar da ammun ba ta so. Shigar ta yi daidai da fitowar Sultana ɗin daga bedroom ɗinta, cikin doguwar riga maroon da ta ji adon sequin stones masu masifar kyau, sai ƙyalli suke yi. Wannan karan babu adon sarƙar zinari a gashinta da wuyanta, kamar koyaushe, sai dai wasu awarwarayen zinari masu kauri da girma sosai. Haka ma babu kwalliya a fuskarta, kamar koyaushe. Kasancewar Sultana Zara 'yar masarautar ƙasar Maroko ce, yasa a koda yaushe a cikin tsananin ado da kwalliya take, musamman ma gwalagwalai na ban mamaki. Haka ma ba za ka ganta ka ce tana da babban jarumin ɗa ba, saboda zamanta kyakkyawar mace mai kyawun jiki. Rumana ta durƙusa cikin tsananin ladabi ta ce, "Barka da fitowa Ammi, da fatan kin huta lafiya." Zama Ammin ta kan ɗaya daga cikin royal chairs ɗin falon ba tare da ta kalli Rumanan ba, ta ɗaga kai kafin ta ce, "Rumana, yau bana son dogon motsi bare hayaniya. Don haka ki sanar da sauran a yi komai cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya fice. Ke ma ki kammala ki je ki huta, bana buƙatar kowa." An gama Ammi. Miƙewa ta je ta sanar da sauran kuyangin, ta dawo ta nufi bedroom ɗin Ammin. Ta fara gyara, ta canza zanin gado saboda kwana ɗaɗɗaya yake a cire a saka sabo. Tana gama gyara ko'ina ta saisaita esin daidai yadda Ammin ke son sanyinsa. Sannan ta kunna bonus ƙamshi ya fara tashi. Ta shiga toilet ta yi gyaran da za ta yi ta fito. Ta je ta karɓo abincinta a manya-manyan turarruka, sannan ta je ta jera mata shi a makeken dining table ɗin da ke falon. Ta dawo gabanta cikin ladabi ta durƙusa ta ce, "Allah ya sa a huta lafiya, ya kuma tashe ki lafiya." Ficewa ta tuna an fara kiran sallar magariba. Daidai lokacin da za ta fita, jakadiya da ke ƙoƙarin daidaita tsayuwarta ta shigo. Tsayawa jakadiya ta yi a falon farko, ta fitar da numfashi mai zafi saboda so take ta daidaita kanta. Domin kuwa rayuwarta ce a matuƙar tsaka mai wuya. Duk ta bari fargabarta ta sa Sultana ta gano hukuncin da Sultan ya yanke akan al'amarin da ke damun masarautar shekara da shekaru. Tunda suka baro gurin Sultan ɗazu ta sake komawa saboda kai saƙon ban haƙuri da tubar uwar gijiyarta.
Na saƙo mara daɗi da ta kai masa na haihuwar mace da matar Yarima tai. A bakin ƙofar fada ta wuna a tsaye cikin rana don nuna ban haƙurin uwar gijiyar tata, wanda sai da rana ta faɗi lis sannan sarki ya aiko da izinin shigowarta. Jiki na rawa ta zube a gabansa cikin tsananin girmamawa ta ce, Allah ya huci zuciyar sarkin sarakuna, sarkin da ya fi kowane sarki adalci, da yadda Allah sai an maka takwara har sai an darje a jininka. Ba a ɗaya za a samu ba, ba a biyu ba, dozin ne da yardar Ubangiji. Sai ka gansa har ka aurar da su, Allah ya sake hutar da zuciyarka. Gyara murya ya cikin wani irin iko da umarni da ke nuni da magana ɗaya yake yi ya ce, Jakadiya, a je a ciro 'yan mata biyar da suka fi kowa kyau a cikin kuyangin masarautar nan. A killace su, a fara kintsa su daga yanzu har zuwa nan da shekara ɗaya lokacin da Yarima zai dawo. Za a kai su sassansa a matsayin dokunansa. Duk wadda ta haifi namiji, a yi mata albishir da ta zama uwar sarkin wata rana. A matuƙar kiɗime, jakadiya na zufa murya na rawa ta ce, A'a, an gama sarki mai adalci, cika umarninka zai fara ne daga yanzu, Allah ya ƙara hutar da zuciyarka, na barka lafiya. Fitowa ta yi, sai da ta tabbatar ta yi nisa da sassansa, sannan ta tsaya gefe tare da sharce zufar da take ta faman karyo mata. Ta yi shiru na tsawon wasu 'yan mintuna, zuciyarta na tunano mata hukuncin da sarki ya yanke da kuma sanin waye Yarima akan tsantseni. Matarsa ma da ya aka samu yayi auren bare wata sadaka kuma har guda biyar. Sake sharce zufa ta cikin tsananin fargaba. Gashi a bakacin ranka matuƙar sarki ya yanke umarni ka tsaya sanar da wani ba tare da ka cika umarnin ba. Don haka ba ta da ikon faɗa wa kowa sai dai kawai ta aiwatar. Nufar sassan sultana ta yi cike da fargaba da tausayinta, ta yadda hankalinta zai matuƙar tashi duk randa ta ji za ta fara shirin tarbar jikokinta daga sadakoki. Asma'u Bilal Bulama shine asalin sunan mahaifiyarta. Asalinta 'yar ƙasar Najeriya ce. Ubanta Bilal ɗan Maiduguri ne, sai mamanta Ummu Rumana wacce ta kasance shi wace. Bilal Bulama na da tarin dukiya mai yawa, haka matarsa Ummu Rumana kasancewarta tana da gadon iyayenta da suka bar mata. ‘Yarsu ƙwaya ɗaya ce tak a duniya, Nana Asma'u, wadda duk wata soyayyarsu da burinsu sun ɗora ne a kanta. Bilal Bulama na da ƙanne biyu, Jabir Bulama da Salmanu Bulama. Kowannensu matarsa ɗaya da ‘ya'ya uku uku, banda Bilalin da ke da ‘ya ɗaya. Ishak shine babban ɗan Jabir, sai ƙannensa biyu, Hassana da Husaina. Salmanu kuwa sunan babban ɗansa Bulama saboda sunan mahaifinsu ya ci. Sai ƙannensa Babaye da Yakura. Kowannensu na da arziki daidai gwargwado, amma ba kamar Bilalu ba, saboda shi ba ƙaramin arziki Allah ya hore masa ba. Wanda hakan ya sa shaiɗan ya shiga kwaɗaitawa ƙannan nasa dukiyarsa. Nan kowannensu ya fara ƙoƙarin ganin ya cusa ɗansa gurin neman ‘yarsa Nana Asma'u. Tun kowannensu na tura babban ɗansa a ɓoye gurin neman soyayya Asma'u, har dai kowa ya fito fili ya nuna buƙatarsa ta son nema wa ɗansa auren. Alhaji Bilal bai yi tunanin komai ba sai ma farin ciki da yi. Sai dai daga baya abin ya lalace domin tuni tashin hankali da faɗa ya shigo ciki har kawuna suka rarrabu. Ganin haka yasa Alhaji Bilalin ya ce a bari Asma'un ta zaɓi wanda take so a cikinsu, domin ya fahimci kamar ta fi son Bulama. Kuma maganar gaskiya ya fi Ishak nutsuwa da tarbiyya ga hankali, amma shi ba zai faɗa ba sai dai ita Asma'un ta zaɓi wanda take so da kanta. Tashin farko da aka tambaye ta a gaban kowa bata ɓoye ba ta zaɓi Bulama. Hakan da ta yi kuwa ya ƙulla wata irin ƙiyayya da saɓani tsakanin Jabir da yayunsa Bulama da Salmanu. Bayan aure da wata 5 aka waye gari gidan Alhaji Bulama ya ƙone ƙurmus, kuma daga shi har matarsa Ummu Rumanu babu wanda ya fita. Sai dai a iya binciken da aka yi an gano wutar da ya kunna ta aka yi da man fetur. Haka aka yi zaman makoki aka watse, da ƙyar aka samu Asma'u ta dangana, wanda sai da aka haɗa mata da addu'o'i da sauƙi Alƙur'ani kafin ta dawo daidai. Duk inda hankalin Alhaji Jabir da Ishak yake ya sake hargitsewa, saboda sai yanzu suka ga wotarsa ta kashe Alhaji Bilalu, saboda yanzu duk tarin maƙudan dukiyarsa yarsa ce za ta gada. To kuma ai mijinta da uban mijinta su ne za su juya dukiyar. Kenan dai Alhaji Salmanu ya yi arzikin da babu ranar ƙarewarsa, shi kenan shi ya tashi a banza. Cikin watanni 4 shi da Ishak sun kasa sukuni, suna ta faman ƙulla yadda za su ƙwato dukiyar su raba su Salmanu da ita. Ranar da suka gama ƙullawa suka aika ɓarayi gidan Alhaji Salmanu tsakiyar dare. Garin karɓar takardun Bulama da mahaifinsa suka yi gardama bayarwa, wanda ya ja nan take aka harbe Alhaji Salmanu da matarsa. Ganin haka ya sa baba ya buga babban su kwalbar fulawa, ya fusgo hannun matarsa Asma'u suka gudu, tare da takardun dukiyar Yakura da Babai, dama suna makaranta ne a hostel. Gudu suke sosai a tsakiyar dare ko gabansu ba sa gani sosai domin duhun dare, amma haka suke gudu hannunsu damƙe da na juna. Haka suka dinga keta duk hanyar da suka samu domin suna jin ana biyo su a bayansu. Ba su ankara ba suka ga sun fara barin unguwanni sun fara dosar daji.
Amma a haka suka ci gaba da gudu a galaɓaice cikin tsananin wahala da gajiya. Can wajen gari suka ga wani ƙaton gida da ya ƙone, suka shige ciki tare da ɓoyewa. Wani irin kuka Asma'u ta saki, jikinta na kakkarwa. Bulama ya saurin saka hannunsa ya toshe mata baki, saboda takun su Ishak da barayin da ya jiyo yana kusanto su. Dudduba ko ina suka yi suna ta haskawa, Allah ya sa ba su gansu ba. Iska Ishak ya daka cikin zafi da tsananin ɓacin rai, yana huci ya kira abbansa ya faɗa masa. Cikin takaici da baƙin ciki abban ya ce, "Ku tafi tashoshin motar duka garin nan ku duba su, ba na son kowannensu da rai. Takaddun kawai nake so ku karɓo sai ku harbe su. Haka kuma ku tura su tega duk wani station, su zauna daga nesa, da an hango su sun zo station kafin su shiga a harbe su." Aje wayayyai sannan ya kalle su ya ce, "Ku mu je tashoshin mota, amma wasu su tsaya a nan, saboda na san idan har suna nan kusa da gari ya waye za su fito, suna fitowa ku harbe su kawai." Barin gurin suka yi, su kuma su Bulama na jin haka ko da gari ya waye sai suka sake lafewa, suka ƙi fitowa. Sai da duhu ya sake yi sannan suka yi sanda suka fito tare da ƙara kutsawa cikin dajin suka fara gudu. Jini sosai kafafuwan suke fitarwa saboda ko takalmi babu mai shi a cikinsu. Ga yunwa, ga wahala da ƙishirwa, amma haka suka ci gaba da tafiya saboda komawarsu na da matuƙar haɗari a yanzu. Ba su haɗu da ƙauye ko ɗaya ba har asuba ta yi. Nan Asma'u ta fara riƙe cikinta tana murƙususu cikin tsananin azaba da durƙushewa a gurin a wahalce ta ce, "Bulama, ciki na zan mutu." Da sauri ya aje takardun ya durƙusa ya tallafo ta jikinsa. Shi ma da ƙyar yake haɗiye yawu saboda bakinsa a bushe yake ƙyam. Ko yawu da ƙyar ya samu na haɗiyewa a maƙoshinsa, ga wata irin zafin rana mai tsanani. Ko tsuntsaye babu a dajin saboda a bushe yake, babu danshin ruwa ko kaɗan, itatuwan dajin duk a bushe suke babu mai inuwa. Jinin da ya gani yana biyo ƙafafuwanta ne ya sa shi saurin kallonta, murya na rawa a wahalce ya ce, "Asma'u, ciki ne da ke dama ban sani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin tana neman fita hayyacinta ne ya sa shi ɗago ta tare da ɗaukar takardun, ya ci gaba da tafiya da kyar shi ma, saboda shi ma ya fara daina gani daidai. A haka rana ta kuma faɗuwa, wani daren ya yi musu a tsakiyar jejin. Wannan karan kam ya tabbatar da wata duniya suka faɗo saboda kalar yanayin dajin da ya sauya sosai. Tun yana gani har duhu ya ƙara yi, dare ya sake yi sosai. Cak ya tsaya tare da yanke jiki ya faɗi. Asma'u da ke bayansa ta faɗo da ƙarfi. Kafin ya buɗe idanu da ƙyar don taimakonta, sai ganin ya kamar tana gangarawa. Buɗe idanuwansa ya yi a wahalce da sauri, sai ya ga ashe a bakin wani tsauni suke mai tsananin zurfi da ruwa masu tsananin yawa. Ya miƙe da ƙyar, amma kafin ya miƙa hannuwa ya kamo ta idanuwansa suka sake rufewa, ya sake yanke jiki ya faɗi. A hankali yake buɗe idanuwansa da ke gani dishi-dishi har suka gama buɗewa da kyar suna kallon sama. Limshe idanuwan ya sake yi ya buɗe su, ya ga dai tabbas a cikin rufin bukkar kara yake. Ƙoƙarin motsawa ya don ya yunƙura ya tashi, aka shigo bukkar ya yi saurin ɗagowa. Matashin namiji ne kamar sa, dogo fari tas, sanye cikin saƙi na Fulani. Ƙarasowa ya da sauri tare da dafa sai yana cewa, "Yi a hankali, kana da karaya a ƙafa." Kallon ƙafar Bulama ya sai a lokacin ya ji azaba. Sannan ya lura da ɗauri a ƙafar, amma bai damu ba, cikin dashashshiyar murya da fargaba amsar da za a basa ya ce, "Ina matata? Ina ne nan? Ina takardun da na ɗaure a jikina? Kwana na nawa a nan?" Cike da mamaki da rashin isasshiyar Hausa fahimtar mai Bulaman yake faɗa, yake kallonsa, kafin ya gyara masa zaman ƙafar mai ɗori ya ce, "Ka yi haƙuri saboda ban san me zan faɗa maka ba. Amsa ɗaya zan iya baka shine, kwananka 8 a nan, sauran tambayar anjima idan mahaifina ya dawo zai amsa maka." Yana faɗa haka ya fice, sai gashi ya dawo da ƙwaryan magani da akushi, wani irin abinci kamar tuwo kamar kunu, haka ya zauna tare da miƙa Bulama. "Gashi ka ci sai ka sha magani." Kallon abincin Bulama yayi, sai ya ga ya mishi kama da amantuwansa Movita. Amma saboda yunwa da kuma matsuwar jin ina matarsa take, haka ya karɓa ya ɗauke numfashinsa ya shanye. Ruwan magani ya miƙa masa, su ma ya karɓa babu musu ya shanye. Jingina jikinsa ya yi da jikin darnin ginin ƙasar ɗakin, wanda kusan rabinsa duk kara ne, ya dafe goshinsa a hankali tare da rufe ido. A zuciyarsa yana tsananta fargaba ka a sanar da shi ba a ga matarsa ba ko kuma a ce mai tara su. Ƙorawa ƙofar shigowa ido ya yana sake tabbatarwa da kansa tabbas a wata ƙasar suka faɗo. Saboda yanayin shigar wanda ya fita ɗazu, da yanayin abincinsu, da maganarsu tare da muhallinsu. Kowace ƙasa Bulama ya tsinci kansa? Shin matarsa Asma'u na raye? Ku biyo ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribing, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.